Nuna ko ba komai sai mun nuna ƙauna da farin ciki yanda mai girma Abdulaziz Marafan Sokoto zai gani ya yi murna da farin ciki, saboda shi ma mara kuɗi akwai abun da yake da shi ta dama ce da lafiya ce, wanda da bamu da lafiya ba za mu iya wannan tattakin ba insha Allah, saboda nuna ƙaunar mu ga mai girma jagora Abdulaziz Yari Abubakar Marafan Sokoto wurin ɗaurin auren ɗan ɗansa Nasiruddin insha Allah.
Ka bayyana mana sunanka.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.
Na'am.
Sunana Bashiru Sani daga Talatan Mafara.
Na'am.
Masoyin Zanna, sarkin yaƙin Zannan Bungudu daga Talatan Mafara.
Na'am.
Mun gode Allah mai kowa mai komai da ya bamu dama muka yi amfani da lafiyar jikinmu da ƙarfinmu muka ɗauka marayuwanmu sai mun yi tattaki na zuwa ɗaurin auren ɗanɗan mai gidanmu Marafan Sokoto jagora.
Yaushe kuka fara wannan tattaki?
Mu mun fara tattakin nan tun ranar Talata, muka taso misalin ƙarfe 4 na yamma. Da muka biyo hanya ba wani abu ko shamaki, hanya ba gargada, ba rame, ba tudu. Kuma idan muka zo gurin da muke ganin akwai matsala ta insecurity, saboda muna yin ta ne mun nuna ko ba komai sai mun nuna ƙauna da farin ciki yanda mai girma Abdulaziz Marafan Sokoto zai gani ya yi murna da farin ciki, saboda shi ma mara kuɗi akwai abun da yake da shi ta dama ce da lafiya ce, wanda da bamu da lafiya ba za mu iya wannan tattakin ba insha Allah, saboda nuna ƙaunar mu ga mai girma jagora Abdulaziz Yari Abubakar Marafan Sokoto wurin ɗaurin auren ɗan ɗansa Nasiruddin insha Allah.
Wasu suna kallon wannan tattaki a matsayin kamar akwai wani lauje a cikin naɗi.
Eh, to haka ne. Duka waɗanda suke kallon kamar ba tattaki muke ba ƙarya ce. To alhamdulillahi, shi dai gani ya kori ji. Kuma mu Allah ya san manufanmu. Idan muna da niyyar wani shari ko makirci akan wannan tattaki da muke yi, to Allah shi zai muna hukunci akan haka. Mu mun ɗauka muna yi tsakani da Allah ne. Kuma alhamdulillah tunda mun samu shaida, saboda a ganka kana yi lalle za a ba da shaida, eh lalle an ganka, da ƙarya ce da ba za a gane mu ba. Kuma waɗanda suke wannan bayanan akan tattakin da muke kamar akwai lauje a cikin naɗi, to ƙarya ne. Mu dai kowa ya san mu matasa ne na Janata Boys Talatan Mafara. Ba wani abu da muke tsoro a duniya sai dai ikon Allah, shi yake tare da mu a ko da yaushe.
A taƙaice, wannan tattakin da kuke yi, wani saƙo kuke son ku isar?
Muna so mu isar ma mai girma Abdulaziz Yari Abubakar Marafan Sokoto da cewa gaskiya a halin rayuwa na yanzu mu matasa ne waɗanda mu goma nan kowa yana neman taimako, saboda daga cikinmu ba wanda ya yi aure, ba wanda yake da gida, kuma kowa yana son jari wanda zai je ya amfani kansa, saboda ita rayuwar nan da ka zo kullum a baka, kullum a baka, wanda a baka abun da kai ma zaka taimaka ma wani da shi. Saboda rayuwar nan in aka ce kullum ka zo a baka, kullum ka zo a baka, to ba fa ranar da zaka barin zuwa. Kuma shi wanda yake baka yau da gobe zai ji ya damu da kai, ya kosa da zuwa da kake mishi. Gaskiya muna fata alheri akan wannan bikin da muka zo. Muna fatar kowa Allah Ubangiji ya nuna mai an fara lafiya, an ƙare lafiya cikin aminci. Kuma muna son Allah Ubangiji ya biya mu da kowa bukatocinsa na alkhairi, kuma Allah ya ba ango da amarya zaman lafiya a cikin wannan aure. Allah ya shiga cikin lamuran mu baki ɗayan mu, daga mu har ku 'yan midiyan nan.